Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri na Sararin Subhana. Shiri ne wanda zai tsunduma ku cikin ilimin sararin samaniya. Ilimin sararin samaniya shine ilimi mafi tsufa a duniya, amma ilimin da baya tsufa, domin kullum sabon shafi ake buɗewa, kuma shine ilimin da ya samar da sauran sassa na ilimi kama daga kimiyya zuwa falsafa. A wannan shiri za mu fara duba Albiruni. Yana ɗaya daga cikin mafiya shaharar masana musulmi a tarihi, domin shi tasa baiwar ita ce kasancewa wanda aka alakanta da mutum na farko da ya samar da sabbin fannonin ilimi guda huɗu rigis. Shi ne ya fara sashen nan na bincike na al'adun mutane waɗanda suka shuɗe, wato anthropology, da kuma sashen da ake kira Indology, wato sashen nazarin al'amura da suka zubanci mutanen da ke zirin India. Sannan shi ya fara nazarin addinai, wato abin da ake kira da comparative religion, kuma har ma ake masa laƙabi da baban ilimin geodesy, wato ilimin nazarin ƙwallon duniya, yaya ƙwallon duniya yake iyo a sararin sama, kuma da irin tasirin da maganaɗisu yake yi. Albiruni wani madubi ne na yadda malamai na musulunci suke a baya, domin ya nazarta a fannonin physics, astronomy, mathematics, medicine, history, chronology, kuma he is a linguist, wato ya iya nahawu sosai, kuma yana iya jin yaren Girkawa da na Hibrawa da kuma yaren 'yan Siriya. Cikin gudunmuwarsa shine rubuta littattafai ƙwaya ɗaiɗai har a 146, waɗanda a cikinsu guda 95 duk a sashen ilimin sararin samaniya ya yi su. Cikin gagaruman gudunmuwar da ya bayar a kimiyya shine kasancewa wanda ya fara ƙididdige lokaci zuwa minti da daƙiƙa. Shine kuma ya ƙirƙiro hanyar auna faɗin duniya ta yin amfani da tsawon tsaunuka. Hakanan shine wanda ya fara hasashen cewa akwai wata nahiya tsakanin Turai da Asiya, sakamakon awansa na faɗin duniya da kuma girman nahiyoyin Afirka da Turai ya sa ya ce akwai wata nahiya wadda ba a gano ba a lokacin. Amma sai bayan shekaru 500 Christopher Columbus aka ce ya gano ita wannan sabuwar nahiya ta Amurka. Hakanan Albirunin ne ya fara gane cewa tauraronmu, wato rana, yana ɗaya daga cikin dandazon taurarin da suka yi ɗabakar mu ta Milky Way. Alƙalanci, falsafanci, addini, ilimin shari'a, lissafi, nahawu, nazarin ƙwaƙwalwa da physics. Ya rubuta littattafai sama da 100 a fannoni daban-daban, yadda har Fakhri yake cewa Ya fi kowane malamin musulmi rubutu a fannoni daban-daban. Ya rubuta littattafai 28 akan falsafanci, guda 20 a fannin likitanci, guda 8 a ɓangaren shari'a, sai kuma guda 5 akan addini da guda 4 akan nahawu. Yawancin littattafansa na Larabci sun ɓace, amma akwai fassarorinsu a yarukan Hebrew da Latin. Ibn Rushd ya fi shura a fannin falsafanci saboda duniya shahara. A sashen astronomy, Ibn Rushd na jerin masanan musulmi da suka soki tsarin nan na Ptolemy, wanda ke cewa duniya na tsakiya, halitta na gewaye da ita, wato geocentric model. Shi ya fara kawo tsarin cewa a cikin duniyoyi da ke rukuninmu, wato planets, akwai waɗanda idanuwa za su iya gani, da waɗanda sai na'ura ce za ta gansu, da kuma waɗanda ma sai dai tunani ya hasaso su. Kuma yanzu duk hakan ya tabbata, don a yanzu akwai duniyoyi a cikin wannan rukunin namu da in dare ko da asuba za ka iya hangen su kai tsaye, suna haske kamar taurari. Akwai waɗanda dole sai kai amfani da na'ura. Akwai kuma yanzu waɗanda ake ta hasashen samuwarsu amma har yanzu ba a tabbatar da su ba, kamar Planet X. Shi da Ibn Baja su ne suka fara gano ɗigo-ɗigo da ke kan rana, wato sunspot. Ya kuma yi ƙoƙarin tura ilimin sararin samaniya wajen rungumar nazari da na'ura fiye da dogaro kawai ga lissafi, abin da ya fi karɓuwa a zamaninsa. Ya yi wani nazari a Marrakesh inda ya nazarci wata tauraruwa Canopus. Wannan tauraruwa ita ce tauraruwa ta biyu mafi haske a sararin samaniya bayan Sirius, kuma ta ninka wannan ranar tamu girma sau 71. Ya yi amfani da nazarin wannan tauraruwa wajen kafa hujja kan bayanan Aristotle na cewa duniya zagayayya ce. A ɓangaren likitanci kuma, shine wanda ya fara gano ciwon nan na Parkinson's disease. Abin mamaki shine ayyukan Ibn Rushd ba su yi tasiri a wajen musulmi ba, amma ayyukansa a falsafanci sun yi gagarumin tasiri akan masanan Yahudawa, musamman mafi shahara cikin malamansu, wato Maimonides, wanda ya karɓi ayyukan Ibn Rushd 100%. Haka da wasu malamai irin su Samuel Ibn Tibbon da Judah bin Solomon da Moses bin Tibbon. A ɓangaren Kiristoci sun karɓi ayyukansa sosai fiye ma da na malaman Yahudawa, don har sai da ta kai aka samu wata ɗariƙar malamai da ake wa laƙabi da 'yan Rushd, wato Averroists. Su ma Kiristoci a cikin mafi shaharar malamansu, wato Thomas Aquinas, ya karɓi fahimtar Ibn Rushd kamar yadda Maimonides ya yi. Don haka yanzu abin da ake kira da Western philosophy ya samo asali daga waɗannan mutane guda biyu, Aquinas da Maimonides, waɗanda su kuma sun kurɓi nasu ilimin falsafancin ne daga Ibn Rushd. A taƙaice, falsafancin ƙasashen yamma reno ne na Ibn Rushd. To masu kallonmu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, amma insha Allah za mu ɗora a shirinmu na gaba a inda muka tsaya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.